Mun tsaya a letter D a bidiyo na baya, yanzu za mu ɗora da letter E. Idan za a rubuta letter E, sai a ja layi a tsaye haka, sai a je daidai sama sai a ɗan ja haka, sai a zo tsakiya a ja haka, sai a zo ƙasa a ja haka. Shikenan kun yi letter E babba. To letter E ƙarama ita kuma, ku yi letter C ƙarama, sai ku zo nan sama ba ƙasa ba, sai a jawo wani layi ya haɗu da nan tsakiyarta, sai a haka. Kun ga haka? To wannan ita ce letter E ƙarama. Idan aka yi haka, kun gani ko? Wannan ai letter C ce ko? To sai a zo sama sai a jawo ya haɗu haka. To wannan ita ce small letter E. Wata F, a jawo layi haka, sai a je can sama a yi haka, sai a zo tsakiya a yi haka. To kar a ja nan ƙasa, idan aka ja nan ƙasa ta zama letter E. Kawai wannan na sama da wannan na tsakiya za a yi. Wannan ita ce letter F. Yawwa, to ƙaramar ta ma kamar su ɗaya. Kawai abin da ya bambanta letter F babba da ƙarama shine ita letter F babba a saman layi take, letter F ƙarama kuma ƙasa take. Don haka sai a ja layin nan ba daga sama ba, a ja shi kamar daga nan sai ya ƙasa, sannan sai a zo sama a haka, sai a zo tsakiya a haka. Shikenan an samu letter F. Idan ka ga dama za ka iya lanƙwasa nan, amma ko baka lanƙwasa ba, in dai layin ta ya tsallake layi to yayi daidai. Mu ɗauka wannan layi ne na littafi. To letter F babba sai a yi ta haka, sai a zo sama haka. An gani? To wannan layi ne ko? To letter F ƙarama sai a ja layin ya tsallaka layin, sai a yi haka. Kun gani? Sai a yi haka. To wannan ita ce letter F babba, wannan ita ce letter F ƙarama. Sannan a tuna letter F sai an gatsa leɓen ƙasa da haƙoran sama, sannan a fitar da iska a ce F. Yawwa, idan mutum ya ce F bai daidai ba. Letter G, a yi letter C babba, sai a zo a kintaci daidai tsakiya, amma kar a zana daga nan, daga daidai nan za a yi zana. Idan aka yi haka, in ya zo daidai haka, to sai a ja layi ƙasa, daga ya ɗan zarta sai a ƙyale shi. Wannan ita ce letter G babba. An gane? Bari in ƙara yi ku gani. Idan kuka yi haka, kun ga haka? To sai ku zo daidai nan sai a yi haka, sai kuma a ja layi ƙasa. Wannan ita ce letter G babba. Letter G ƙarama kawai small letter C za ku yi. Idan kuka yi small letter C, sai a zo daidai nan sai a ja wani layi ya zarta nan gurin. Idan aka ja shi ya ɗan yi tsayi, sai a ɗan lanƙwasa shi. Yawwa, bari in yi ku gani. Kun ga haka? Sai ku yi haka. To wannan ita ce letter G ƙarama. Bari in ƙara yi ku gani. A yi small letter C ƙarama, an gani? Sai a zo daidai nan sai a ja layi ya ɗan zarta nan, to sai a lanƙwasa nan. To wannan ita ce letter G ƙarama. Sai letter H ita ce ta gaba. Sannan kada a ce H, ca za a H kawai a ja layuka guda biyu haka a tsaye, kar a karkace. An gani? Kuma kansu ɗaya. Sai a kintaci daidai tsakiya daga nan zuwa nan sai a ja layi. To wannan shine letter H. Ƙaramar ta kwa, kun tuna kujera ta zama? To haka ake yin small letter H. Kawai a ja layi a tsaye, yawwa, sai a ɗan yi wani ɗan ƙarami haka, sai a zo sai a ja layi daga nan ya taɓa nan, a tabbata ya taɓa. Idan kuka ja layi haka, sai ku ja ɗan ƙarami haka, sai a zo a ja daga nan zuwa nan a haɗe. Gwanaye kuma haka kawai suke yi, ba sa tsayawa. Kun gani? Kuma Allah ya fahimtar da ku, amin. Sai a bidiyo na gaba. Wannan karatu daga makarantar Phenomenal Success Academy yake. Ina mana fata alkhairi, Allah albarkaci lamuran mu, amin. Love you, bye for now.